Alaihi wasallama. Shi Allah duk abin da ya zamo nasa ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah. Ba abin da Allah bai yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kaidi ba. Allah ne kawai ba za ka ce masa ba. Amma duk wata ɗaukaka da wata fadala da wani fifiko, komai da ka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa annabi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi shi kadai ne wanda in ka ɗauko sunayen Allah sai ka annabi da su. Shi kansa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran manzon Allah da sunansa. Gashi nan Ra'ufu, Rahimu. Kai asma'ul husna ga baki ɗayan ka ɗauko, ba wanda ba za ka ɗauko ba za ka raba shi zuwa ga manzon Allah ba, saboda kamala ta annabi. In ka ce Allahu, Allahu sunan Allah ne. To amma in kana so, in ka je gurin manzon Allah, ka zo gurin Allahu. Idan ka ba annabi, Allah ka bi. Allah shi ya faɗa haka, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yanzu muka duba hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Abu Waqid al-Laisi. Kaga a cikin wannan hadisi, a cikin hadisin Abu Waqid al-Laisi, wanda wasu mutum uku suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bayani yake cewa, ya ce ɗaya da ya zo, amma ahaduhum fa wajada furjatan fil halqati fajalasa fiya. Da ya zo sai ya samu halka, ya samu wani ɗan kafa a cikin halka, da'irar da manzala yake zauna sahabbansa, sai ya zauna a nan. Shi kuma ɗayan sai ya ji kunya ya zauna daga baya, ɗayan kuma sai ya juya da baya ya tafi. Manzala yake ce, Allah ukhbirukum anin nafar salasa ko kama qala alaihi salatu wassalam, yanzu bana ba ku labari game da waɗannan mutane guda uku ba. Sai ya ce, amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Shi ɗayan wanda ya zo gurin manzon Allah ya zauna, sai manzon Allah ya ce to ya taro gurin Allah ne, sai Allah ma ya taro shi gurin annabi fa ya zo, amma sai ya ce ya taro gurin Allah. Dan ka san wato sha'anin annabi, Abdullahi ne, manzon Allah abdu ne, amma kuma sha'aninsa yana gigita halitta. Shi sa Maulamu Shibra yake cewa jalalu Rasulullahi hayyara fikirya, girman manzon Allah ya firgita tunanina. Saboda in dai halitta ce ta Allah, in dai halitta ce ta Allah, to ba ta san annabi ba. Hakika saninsa sai Allah. Shi sa shi Yusufun Nabahani yake cewa fawqakan lahu wal baraya warahu. Allah ne kadai a gabanka, amma kowa duk abin da ba Allah ba yana ƙasa, yana can ƙasan annabi, bai san annabi ba saboda ƙasaitinsa, saboda girmansa. To haka in ka ɗauko wato sunan Allah Ar-Rahmanu, ko baka ce Ar-Rahimu, malamai su ce ko mai rahama a duniya ko mai rahama a lahira. To wato sai ka ga rahamaniyar Allah ga baki ɗaya, manzo Allah shine rahamar Allah. Tunda Allah ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai dai dan ka zamo rahama ga talikai. Alami ne ya ce, ma'ana duk abin da ba Allah ba. Yadda can ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, ubangijin kowa da komai, da mutum da aljanda da mala'iku da tsirrai da komai ma, da abin da ka sani da abin ma da baka sani ba. To haka manzo Allah yake rahama ga kowa, da musulmi da kafiri da bamaguji da kowa da kowa. Har su Fir'auna, kafiran da suka wuce, duk manzon Allah rahmaniya ne zuwa ga kowa, har su sun shiga cikin rahmaniyar annabi. Wanda ba lokaci bai a tafsilin su, wanda abin da malamai suka ce daga cikin irin rahmaniyar manzon Allah da su kafirai suka samu, wato jinkirin yi musu azaba.